بسم الله الرحمن الرحيم. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Asabar 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, hijira Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ta daidai da 1 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda aka saukar da ita a irin wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna cikin wannan sura, suratul Zariyati. Jawabai sun koro a karatu da ya gabata, wanda Shehul Islam ya faɗa da jawabai a wasu ayoyi da muka karanto, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci musamman manhaja ta Facebook a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya ta Najeriya da shafin M Aminu Mai Diwani da waɗanda suke nashar wannan lamari a dukkanin dandalai. Mune musu godiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah. Shehul Islam ya ce akhbara tabaraka wa ta'ala annahu khalaqal khalqa lil ibada faqat, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halittu ne dan bautawa, dan bauta masa kawai, la gairu, ba wani haka. La yuridu min al ibadi rizqan, Allah bai halicci bayi dan su tattara masa arziki ba, wala an yut'imuhu, ko dan su ciyar da shi, a'a. Wal it'amu war rizqu mutabayinan, da ciyarwa da arziki wasu abubuwa ne wanda suka yi hannun riga, kama sanubayyinu fi tafsiri, kaman yanda za mu bayyana haka a cikin wannan fassara. Wallahu huwa razzaqul ladhi yarzuqu kulla makhluqin, Allah shine mai azurtawa wanda yake azurta dukkanin wani abin halitta. Al-insanu yarzuqu nafsahu, so da yawa dan adam yakan yi sana'a don ya ciyar da kansa, yakan yi noma don ya ciyar da kansa, yakan nema don ya ciyar da kansa ko ya ciyar da iyalansa. As-sultanu, shi ko sarki, yarzuqu jayshahu, yana wato azurta rundunarsa. Fa'ala hadha, to akan haka ne arraziquna kasirun, kenan masu azurtawa wanda suke taimakawa wasunsu suna da yawa. Walakin Allah huwa razzaqu, kenan za a samu raziqu raziqu raziqu, wane yana ciyar da wane, wane yana taimakawa ne, amma ka cokan sai shi Allah sunan alfa'alu ne, shine ar-razzaqu. In an samu raziqu raziqu, duk dai arzikin asalan hakika daga Allah yake. To shi za ce inna Allah huwa ar-razzaqu, Allah shine mai azurta bayi gaba ɗaya. Ya gawo ta siga ta mubalaga, huwa alladhi yarzuqu kulla insanin, shi Allah shine yake azurta duk wani mutum. Wa qawiyyun ala zalik, kuma Allah mai ƙarfi ne akan haka. Lam yaqul al-qawiyyu, Allah bai ce shi al-qawiyyu ba ne, Allah bai ce shi alqawiyyu ba ne, bal a'a, caye dhul quwwatul matin, ma'abocin ƙarfi, gwaggwaban ƙarfi. Hatta ya alamu annahu qadirun ala hadha alladhi takaffala bihi, har dai halitta ta san cewa shi Allah mai iko ne akan abin da ya lamuncewa halitta da shi. Akhbara annahu khalaqal khalqa lil ibada, shi Allah ya ba manzo Allah labari cewa ya halicci bayi ne dan bauta kurum. Wa hadhihi al ibadatu, wannan ibada, fassaruha bil ma'rifa, sahabbai sun fassara ta da haƙiƙanin ibada ma'arifa, shine khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani bi ya'buduni arifuni. Wannan fassara ce ta habrul umma ko hibrul umma Abdullahi dan Abbas kenan. Qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kara yadda gare su, ya ce liya'buduni liya'rifuni, ai ibada ɗin nan a irfani ake nufi, kamar yadda haka ya ciro shi a cikin Alusi daga Ibn Abbas a cikin Ruhul Bayan, juz'i na 5, shafi na 50 daidai. Wal ibadatu wal ma'arifa ghairu mutanaqibain, tsakanin ibada da ma'arifa ba sa warware juna. Kiltahuma lazimatun lil ukhra, kowace ƴar uwar ɗaya ce. Walakin ibadatul muluki, sai dai idan an duba hidimar da ake yi wa masu mulki na duniya, annahum yaksibuna al-abida, suna taimakawa bayinsu, wato khadimansu kenan. Duk abin da suke musu, su ba su sutura, su ba su abinci, su ba su gurin kwana, su yi masu hidima. Idan sarakai sun yi irin wannan, kullu malikin, duk wani sarki na duniya, labudda an yakuna lahu abidun, zai samu khadimai. Eh, shine fassarar wannan, zai samu khadimai. Ya qasimuhum ala aqsamin, zai raba waɗannan khadiman a bisa rabo rabo, kaso kaso zai musu. Qismun, wani rabon, yaksuhum, zai tufatar da su, zai ciyar da su daga abinci, zai ba su kayan ado, amma za su zauna ne a gabansa, su ne fadawa wanda za su ke gaya masa maganar da zai ji daɗi. Za su dinga wani ma dan ba da dariya za a zauna da shi. To sarakai suna da irin wannan, suna so akwai kason da za su zaunar da wasu fadawa 'yan hannun damarsu, sun san halinsu, sun san yaren da za su yi musu na ba su dariya ko ba su shawara ko inda za a je ko da suwa ake so a tattauna. Duk sarakai suna da irin wannan a cikin kaso na yadda ake gudanar da fada. To wannan kasan kenan, shine al-maqsudu min hadha al-qism. Idan aka duba me ake nufi da wannan rabon, ta'azimuhum lil maliki faqat, waɗannan masu girmama sarki ne, su gyara kintsi, mazge, sunkuye da sauran irin wannan, sun san lahaja ta fada, duk abin da zai ɓata wa sarki rai suna kauce masa. To waɗannan 'yan fada ne. Mu riƙe wannan kaso da Shehul Islam ya yi mana. Ya ce waɗannan ɗinnan hudurun bayna yadayhi, suna nan a gabansa, ya ƙa'uduna yamina, suna tankwashe ƙafafunsu ma, zama na ladabi suke a fada waɗannan. Haka sarakuna suke yi, ta'aziman lahu, don girmama basarake kawai. La yuridu minhum ghayra haza, baya nufin wani abu da su sai nan. Wa ismun, wani rabon kuma zai tura su ne don neman arziki, wanda za su yi masa noma ko su yi masa kasuwanci ko wani abu wanda za su jawo masa alkhairi ko samo labarai na inda zai ci nasara a cikin lamarin sarautarsa. Minhum, daga cikinsu kuma, man yazra'u lahu, akwai wanda za je shuka kawai da su. Wa minhum man yabni lahu, akwai masu gini. Wa minhum, daga cikinsu, man yattajiru, wanda zai masa kasuwanci. Wa minhum man yasna'u li yazida ma fi malihi, akwai wanda zai je ta sana'o'i dan a samu ƙarin ci gaban business din shi wannan basaraken. Wannan kaso kenan. Wa qismun, wani rabon kuma daga cikin fadawa, yastagiluna bi idadi ta'am, su wannan khadimai ne na abinci da abin sha. Dan in sarauta ta sarauta ta gawurta, To ba a sakarwa mata su abinci su baiwa basarake saboda yanayi na tsaro. Sai an samu waɗanda za su ke ciyar da shugaba, kukunsa na daban ake samu, ba ɓangaren mataye ba, saboda tsaro. Sarauta in ta gawurta ana yin wannan. Yau an kaga ba a irin wannan bata gawurta ba ne, amma in ta gawurta ta mai dafa abinci da ba da kayan abin da za a sha, sai ko zama za a yi sai an zo an dudduba ina ba abin ne wani abu ba, ina aka yi ne, saboda taka ɗanɗan. To wannan ana bayani ne akan sarauta. To sarautar Rabbul Izzati shakun dumce, duk ba haka abin yake ba. Shi za ya kawo wannan rabe-rabe don ya jawo hankalinka. Ya ce akwai waɗanda suke tanadar wa sarki abinci, suna dafa masa, suna tanadar masa abin da zai sha. Wallahu tabaraka wa ta'ala ma arada rizqan min ibadihi. To ka sani shi Allah a lamarin bayansa bai tanaje su don su je su yi masa noma ba, bai tanaje su don su je su yi kasuwanci ba, bai tanaje su don su shayar da shi ba, bai tanaje su don su ciyar da shi ba. A'a, duk babu ɗaya bare kanwa biyu a wannan tsare-tsaren, babu wannan. To amma a cikin tsare-tsaren da aka kawo, a cikin tsarin fada ta rayuwar da muke gani haliyan, akwai kason da a fadar Allah haka ake son su kawai. Shine kaman kaso na farko kenan wanda aka yi magana, wanda aka ajiye su kawai su da'iman suna huduri a gaban fada. To bayan Allah abin da ake da buƙata kullum su zama sun yi huduri ga Allah, shine ma'arifa kenan. Kada zuciyarka ta waiga abin da ba Allah ba ƙarfata ainin, kamar yadda waɗannan fadawa 'yan gani kashe ni sai abin da basarake ya ce. An ba mu labari wani lokaci, an ce lokacin da aka yi wani masallaci, a lokacin wani bawan Allah yana ta kaɗe-kaɗe, an yi magiya, an haɗa shi da Allah, an yi masa komai ya ƙi bari, an yi an yi da shi ya bari sai ya ƙi bari. To kawai sai aka ɗaga ƙararsa, sai aka yi gaban sarki, kuma sarkin na Kano. Da aka kai wannan mutum gaban fada, fada wannan suka zo suka cakume, suka je suka dinga kifar da shi, su hamfarar da shi nan, su kifar da shi nan. Sai yake cewa na tuba, na bi Allah. To saboda su sarki suka sani fada kawai, yace sai su kora masa mari, kai wani biye biye za ka yi, biye biye za ka yi, su ga abin da aka ajiye su. To akwai wato wannan kashe-kashe abin da ake nema na farko, tsayawa a fadar Allah, kada zuciya ta waiga abin da ba Allah ba, shine ma'arifa. Wato mallam yanal ma'arifatar rahmani a amaruhu ba'ad madal azmani, khalaqtu zal khalqa liya'buduni ani biya'buduni arifuni. Zuciyar arifi ba ta waiga abin da ba Allah ba, ba ta ganin wani abin da ba Allah ba. Kaga kasan farko kenan, shine abin da Shehul Islami ke so ma bayani anan. Yake cewa wallahu tabaraka wa ta'ala ma arada rizqan min ibadihi hatta ya'malu lahu, har dai su ce za su yi masa wani aiki irin abin da zai kawo masa arziki. Ai ya ce ma ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah ya faɗi wannan. Bayi su ne talakawa a halara Allah. Allah shine mai komai, shine mai kowa. Yawa yana cewa domin shi Allah wala ya akulu wala ya sharabu hatta ya sana ulahu ta'aman aw sharaban. In ana bin mu a wannan tafsiri na fira da tafsiri, za a duba sifili na 6 ne na ƙarshe, kuma shafi na 9 in an duba za a ga wannan jawabai da Shehul Islami wasu hadatar alami yake mana dalla dalla. Duk fa yana ƙarƙashin maganar nan da ya walun mata kasidi fihi mu ana suqahum ila hadaratil barri rahimi ilahina fata'alamu hal fil khalqi ana alaihim madad dahr minni wal ba'idu kamandana. Wato yana so ya kora ka ne akan lamarin ka san Allah, ka sallama wa Allah. To shine yace shi Allah baya ci baya sha, ballantana su aikata masa wannan. Shi yasa Allah ya faɗa ka da nasi. Izan to tunda haka ne lam yabqa lahu illa al-ismul awwalu. Ashe a wannan kashe-kashe da aka yi, wato kaso-kaso, da kasan waɗanda suke fada dindindin, da kasan waɗanda suke ciyarwa, da kasan waɗanda suke shayarwa, da kasan waɗanda suke zuwa noma, da kasan wanda suke zuwa kasuwanci, duk an kore su. Kasan farko wanda suke Gaban fada dindindin su ne abin da Allah ya aje bayi kawai. Shine abin da yake ma magana. Shine alladhina yahduruna bayna yadayhi, su ne wanda suke halarci a gabansa. Wa yu'azzimunahu, suna girmama shi, suna tankwashe kafafuwansu na dama da hagu saboda girmamawa gare shi. Wa hadhihi hiya al-ibada, wannan huduri din shi ne tsantsar ibada, tsantsar ibada huduri. Shine lamma lam yurid rizqan, yayin da bai nufin wani arziki ba, wa lam yurid ta'aman, bai nufin wani abinci ba, wal maliku la yuridu min al abidi illa thalathatu aznabi. Shi ko mai mulki ba shi da wata buƙata a cikin hadimansa sai siffa guda uku. Simfun, wani kaso littazimi don girmamawa, wa simfun, wani kaso lirizqihi dan su ka jawo arziki, wa simfun, wani kaso li ta'ami. Huwa, shi ko Allah, lam yurid rizqan wala ta'aman, baya nufin a azurta shi, baya nufin a ciyar da shi. Lam yabqa lahu illa simfun, ba wani kaso da wato a wannan kashe-kashe da aka yi sai kason da ya abuduhu, ya abuduhu da zai bauta masa, wa yu'azzimuhu, ya girmama shi. Fali hadha qala, saboda haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu ma khalaqana, innahu ma khalaqana, shi Allah bai halicce mu ba illa lil ibadati, sai dan ibada. Wa man arada an ya'budu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk yake nufin ya bauta wa Allah tsantsar bauta. Ita fa bauta ga Allah bayan maganar sallah da kake gani ko azumi ko zakka, tsantsar ibada bayan nan zuciyarka ta sallama wa Allah sai yanda Allah ya yi da ita. Ba ka da zaɓi sai abin da Allah ya yi. Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu, Allahumma ja'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Kullum ana gaya ma haka. Shine tsantsar ibada, yanda duk Allah ya juya zuciyarka ka yadda muradi muradi laki wal abdi kal qalam. Muradi na abin da Allah ya bawa kaman alƙalami ne sai abin da aka rubuta. Wannan ita ce tsantsar ibada, domin aka yi samun mutum yana yin ibada ta jiki, ya yi sallah, ya ruku'u, ya yi tahiyya, ya wane ne, amma da Allah ya wani abu sai kuma bawa zuciyarsa ta waiga. Shi ko mumini ba ya son zuciyarsa ta waiga a lamarin Allah. Sallama wa lamarin Allah shine tsantsar ibada. Shine abin da jagora yake gaya mana. Wa man arada an ya'budu Allah Tabaraka wa ta'ala faqad takaffala lahu bi rizqihi. Duk wanda yake nufin ya sallama wa Allah kuma ya sallama wa Allah, to shi kuma Allah ya yi alkawari zai lamunce masa arziki. Menene arziki? A cire talauci a cikin zuciyar bawa ma fa shine babban arziki. Wani yana kukan ba shi da kaza, ba shi da kaza, kawai kana ganin ai Allah ya yi ma komai ma, shikenan ka huta. Eh, kana ganin Allah ya yi ma komai, shikenan. Ba ka kallon wannan maciji cikin daren nan da muka buga lissafi da shi. An tuna wannan maciji tsakanin mutum biyu da ya zo shiga, ɗaya dai ya ga macijin, ɗaya ma bai gan shi ba. Wanda bai gan shi ba ba ruwansa, baccin salami lafiya. Wanda ko ya riga ya ga maciji yana fasa kai, ya yi huci, ko an ɗauke wuta ko awa, hankalinsa ba zai kwanta ba. To duk wanda aka ajiye masa talaucinsa a gabansa yana ganin talauci, to ba zai iya tsina na komai ba. Duk abin da zaka yi da shi ba zai samu kuɗi ba, ba zai abun ba. Eh, Allah rawa mu da wannan mai tausan kuɗi irin wannan. Yawa, gaji yanda al'amari ke shine faqad takaffala lahu bi rizqi, wanda duk ya bi Allah to Allah zai lamunce masa. Fil ayati bil amsi, a cikin wata aya da makaranta a jiya inji Shehul Islam, wato mu shekaran jiya wacan kenan, ya ce wa fi sama'i rizqukum ma tu'adu, arzikin naku ma yana sama da ku, ku baka sani ba ne, ba sai kun sunkuya ba. Ala jalisil muqtara bil hubbi mu'ridan an ligidi tati lil matalibi min fawqi, haka yake cewa wato arzikin daga sama ma zai zo ma. Kuma yattaqi Allah ya ja'al lahu makharaja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. To shine abin da yake gaya ma, shine wa ma tu'aduna, har ma rantsewa Allah ya in ba kuma ta ba, ya ce fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun, arzikin nan da na gaya muku fa zan yi muku, na rantse da ubangijin sama da ƙasa, Allah ne ya rantse da Allah, innahu lahaqqun, arzikin nan gaskiya ne. Wa huna, amma kuma a nan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah huwa razzaqu, nan ya sake maimaita ma Allah shine ba mai yawan azurtawa, Allah shine mai yawan azurtawa, zul quwwatul matin. Anan abin da ya faɗa kenan. Kullum ana ga dan adam ya kwantar da hankalinsa, wallahi ya bi Allah, sa sasanta da Allah, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shiddati. Idan kuka sasanta shikenan, in dai ya lamunce ma shikenan.
Wani zai ganka kamar baka da komai ma, kai ji kake kafi kafi kafi. Eh, kafi duk wani wanda kake gani. Yawwa. To shine abin da yake gaya ma duk wannan jawo hankali ne saboda a sada bayi da Allah. Gudunmawar da Shehul Islami yake kenan, ya sada bayi da Allah, ya sada zuciyar bayin Allah da Allah, kar ta bar Allah. Yawwa, shine abin da ya faɗa. Ya ce fali hadha yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, zai mai yadda kai kenan. Saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ishtaghala al-abdu bi ibadati llahi, ka sani idan bawa ya shagalta da bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, kafahu Allahu ma'unata duniya, Allah sai ya lamunce masa matsalolin duniya kaf. Duk wasu matsalolin tashi hankalin duniya shi zai cire. Kai, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sai da Allah ya tsayar da duniya yake kowa ya shiru, ina da magana. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, ku saurara, da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. In ba waye ba Allah zuciya sai ta nutsu. Amma duk wasu ƴan dabaru a kulla can a ce za a yi kaza, sai lokaci kaza za a samu nutsuwa, sai lokaci kaza za a samu kaza. Ku bi Allah, ku ambaci Allah, sai zuciya ta nutsu. Amma duk wani kulle-kulle da 'yan dabaru, matuƙar ba Allah ka komawa, to kawai wani abu ne wanda kawai ake dibi-dibi a wuri guda. Allah ya bar mu cikin ambatansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ishtaghala al-abdu bi ibadati Allah tabaraka wa ta'ala kafahu Allahu mu'nata dunyahu. Duk wasu matsalolin duniya sai masa maganin sa. Waja'ala ginahu fi qalbihi, Allah ya sanya wadatuwar bawa a cikin zuciya. Allah ya sa wa bawa wadatuwa, wadatar zuci. Idan bawa ya samu wadatar zuci fa ya huta. Ba tarin dukiya ba, ba tarin gidaje ba, ba tarin motoci ba, ba tarin kuɗaɗe a akawun da wai ba. In dai an samu wadatar zuciya, algina ginan nafsi. Wannan karatun fa muna faɗarsa ne fa, haka fa yake fa. In fa mutum ya samu wadatar zuciya fa ya huta fa. Allah ya azurta mu. A ƙana'a, ƙana'a. Dan dewa za ka samu wani ya tara, amma wato yana cikin kullun kiran babu yake yi. Eh, kullun kiran babu yake, gashi kai kana ganin ya samu, amma shi kwata-kwata a cikin babu yake. Ita ko babu bala'i ce, in ka gayyato ta zuwa take yi. In ji manzan Allah, albala'u muwakkalun bil mantiki. Shi yasa magabata ko sunanta ba sa so su faɗa, ko canji ka tambaye su, idan a lokacin canjin bai samu ba hannu canji ta za su yi da sauƙi. Akwai canjin su ce a'a da sauƙi, saboda kar su kira wannan abar. Amma yanzu da yawa mutane muna cikin kawai rashin kana'a, kullum muna ganin talauci yana firgita mu. Allah ya raba mu da wannan kallon talauci dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Karatun namu ya tattaro abubuwa yau da dama, amma dai wannan sharhin sai mun ƙarasa shi. Waje ala ginahu fi qalbihi wa idha ishtagala bid dunya. Idan ka bawa ya shagalta duniya kawai, kullum neman tuwo, kullum neman tuwo, kullum neman tuwo. Rana ɗaya in gwamnati ta ce ba za a fita ba, sai ga mutum ya shiga tayuri. Yayi wata 11 yana fita, ko yayi wata 12, ko yayi wata 24, amma rana ɗaya da za a ce a tsaya a wuni, kwana ɗaya biyu sai ga mutum ya galabaita. Shi har yanzu kai Allah ya haɗa ɗan adam da matsala tun da ya masa ciki. Wallahi malam, ciki ɗin nan shi ke wahalar da halitta. To in aka bi Allah ko Allah sai ya takaffulin abu. Allah ya mana takaffuli. Wato lamana kenan. Wai zai shagala bid duniya, manzo Allah ya ce idan bawa ya shagalta kawai duniya, komai dai duniya, wata raka ibadatallahi, ya ƙyale bautar Allah, ya kasa nutsuwa, mala'a yadaihi shugulan, Allah sai ya hada shi da shagulgula kawai. Eh, ya hada shi da shagulgula, wa qalbuhu humuman, ya cika zuciyarsa da damuwa, wala yajidu min arziki. Kuma lamarin yanda yake, shi Allah an ka bar shi kace duniya kake nema, ko da ha maza ha mata, abin da ya rubuta ma a azal shi zai baka. In ma bai rubuta ma zai baka da yawan ba dai, duk zafin neman ka da barin Allah ba zai baka abin da bai rubuta ma ba. To gara ma ka bi shi kurum. Eh, shine illa ma qasama lahu. Wannan hadisi ne fa wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunaninsa. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, inna Allah ta'ala yaqul, ya ibna Adama, tafarragh li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqraka Wa illa taf'al mala'atu yadayka shughlan wa lam asudda faqaraka. Allah ya kiyaye. Wannan Allah ne yake faɗa wa manzon Allah. Hadisul qudsi ne. Allah yake cewa ya kai mutum, dan shine ya bana Adama. In an ce bana Adama, ai dan adam kenan ko? Allah ya ce ya kai mutum, ka samu dama ka bauta mu. Duk yanda za ka samu dama, ka samu lokaci, ka cire shagulgula. Wai bautan nan bayan tafarilla ka dinga karawa da nafila. Yawan sallar dare, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan hailala, yawan karatun Qur'ani, yawan kyakkyawan mu'amala da mutane. To duk bautar Allah ne. To idan kai haka, sai Allah ya ce ni ko zan cika kirjinka da wadata, sai in wadatar da kai kuma in toshe talaucin naka ma. In ko kaki, to zan cika zuciyarka da shagulgula, damuwa. Kullum ka kasa nutsuwa.
La ilaha illallah.
Eh, kullum ka kasa nutsuwa, firgici, ga talauci nan, ga talauci nan, ba yadda za ka yi. Kuma kai ta nema shekara da shekaru, wani ɗan yaro zo kasuwa a bayan bayan ka dandanan fafafa ka ci a gaban mu, to a gaban ku ya zo ba za a yi ba.
Allah ya ja kwana.
Sai dai kai ta zama kawai ka kasa nutsuwa ne yayi. Ya ce a gaban mu ya zo, ɗan dakon mu ne shi ke mana shara. A to an yi ai a banza talaka ya girmar sarki. Ai shi ne abin da Hausa suke faɗa. Ya zo a gaban ka ya zo, ka kasa nutsuwa. Shi sa ake so ɗan adam ya kallafa kansa bayan farilla, ya haɗa da nafilfili. Eh, ya haɗa da nafilfili ya samu nutsuwa. Wannan hadisi na kudusi ne wanda wato Imam Tirmidhi ne ya fitar da shi a cikin kitabu Sifatul Qiyamati, hadisi na 2390. Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak nasa daga Ma'qil dan Yasar, Allah ya kare yadda gare shi. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, Ubangijinku Allah kenan, Ubangijinmu Allah ya ce ya bana Adama, ya kai mutum, tafarrag, ka samu dama li ibadati, wato shine tafarrag, duk yanda za ka kafa akan ka samun damar kusatuwa da Allah. Ga lokaci na an baka 24 hours kana da ita, za ka yi ajiye kanka lokaci ka samu dama don bauta mu, sai in cika zuciyarka da wadatuwa da arziki, sai ka dinga ganin kai mai arziki ne ma, hankalinka kwance malam, ka kwanta saka yau, ka tashi saka yau, kamar yadda nake yi yanzu ni.
Na'am.
Alƙur'an ba abin da yake damuna ni. Da an tashi kagara nake gari ya waye in ɗora karatu kawai. Allah algawa ta malam, garan gaya muku ai ba abin da ya dama. Eh wallahi karatun nan kawai shi muka za a gaban algawa ta malam. Yawa ka nutsu abokina.
Allah ya ja kwana.
Allah wallahi.
Allah faranta.
Yawa ka nutsu algawa ta malam, ka zo mu ranka ya kawai.
Na'am.
Amma dama kai cewa annabi salati.
Na'am.
Eh, na faɗa.
Ƙara lafiya.
Allah wallahi ba abin da ya dama. Yawa kuma ka je ka tambaya a gida. Allah wallahi. Ba abin da ya dama wallahi. Ba abin da ya dama. Sai ka zo kai kawai ka damu kanka iska. Wataƙil Allah ya rubuta ma talakan ne kai fitik. Kuma kai ka ce ba za ka yadda ba. Sai shi ne matsala ai. Ya rubuta talaka kake fitik. Duk bala'in neman ka ba za ka samu, kuma ka ce kai baka yadda ba. Shi kuma ya ce dole ka raya ka sai maka wanda eh ba da kai nake ba alaga fata malam. Karatu ne. Yawa, da karatu ne. Tashi ne kawai, ka nutsu kawai. Shi abin da Allah yake gaya ma ne manzo Allah yake ma bayani. Yawa. Astaghfirullah. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ga ta'ala. Ya bana Adama tafarrag li ibadati, zo ka bauta min kawai in cika kirjinka da wadatuwa. Ya bana Adama la tubaid, kakka nisanta, kakka nisance, ka nisance ni. Fa amlau qalbaka faqaran, wallahi sai in cika zuciyarka da talauci fal.
Subhanallah.
In ji Allah, shi ya faɗa, annabi ya faɗa, kuma muke isar da saƙo. Wallahi Allah ya ce in dai ka bijire mu sai in cika zuciyarka da talauci. Eh, wujiga wujiga kenan, ba nutsuwa. Mala gaji abin da Allah ya faɗa. Eh, shine faqaran wa amla'u yadayka shugulan, kawai in cika ma awoyin ka rasa mai kai ma a ciki, ka rasa awoyin ma wayya aka yi yau sun ka rasa mai kai. Yau ta wuce, gobe ta zo ta wuce, shekara da shekaru yanda kake a nan haka kake, ba gaba ba canji. Haba talaka, koma gurin mutanen Allah kurin su haɗa ka da hailala. Wallahi Daga tamala. Ko yanzu ba muka tashi karatu ya fito. Karatun yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin faɗan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya akan maganar ci da tufafi da kuma wato yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akala wala bisa khashinan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu rayuwa ta ba ma ta mawadata ba. Mun gaya maka, muna ƙara gaya ma, manzan Allah ne a rana ɗaya zai ba da kyautar dukiyar da a Najeriya a dukiyarmu ta yanzu annabi ya ba da naira na gugan naira kyauta naira tiriliyan 4, ba fa miliyan ba, ba biliyan ba, tiriliyan 4 a yaƙin Hunainu. Duk wanda yake ji na ije ya duba tarihin yaƙin Hunainu cikin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ganimomi, ya dinga auna zinari da kwano kamar yadda ake auna masara. An buga lissafi, ko yanzu ka buga wala Allah ma bana kuɗin sai sun fi tiriliyan 4 ne manzo Allah. Amma kuma mala'ika ya saukan masa ya ce Allah ya baka zaɓi ka zama annabi basarake mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi, ko kuwa ya ce a'a a banni yau in ci gobe in haƙura. Sai zai ka tambayi sai da Aisha, in ka ga hadisi sai da Aisha ta ce a gidan manzo Allah sai a shafe kwana 30 ba a ɗora tukunya ba. Kai yanzu a baka tiriliyan 4 kuma ka ai ta za ka yi ai har abada ba za ka baya ba, kankamin kamora kawai. To shi manzo Allah ba haka yake ba. Mudil a ɗaya biyun nahu wai surahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Eh, haka yake dama, mu nan muka saba wallahi mala kaji la ilaha illallah. Wannan hadisi a cikin Mustadrak hadisi ne na 7998. Mun koma cikin jawaban Shehul Islami.
Na'am.
Ya ce ya ƙulu, yana cewa ya duniya, Allah kenan, Allah ne yake kira duniya, ai tasa ce. Ka san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i, a cikin waɗanda ya gagamu da su ai ya ga wata tsohuwa ko?
Na'am.
Tana jima nan maka nasiha, Jibril ya ce share ta, eh share mata, kanka kula ta. Ai manzo Allah ya ga wannan.
Na'am.
Wani tsoho ma ya kira manzo Allah, Jibril ya ce ƙyale shi, share mas. Daga ƙarshe Jibril ya ce wannan tsohuwar da ta kira ka nace kakka kula ta, duniya ce. Allah ne ya siffanta ta haka. To ita duniya da Allah ya ta sai ya ce zo nan, ta ce labbaika ya rabbal izza. Allah ya ce da duniya abin da nake so da ke, ta ce to sai abin da kace. Ya duniya, ke duniya, akadumi man khadamani, duk wanda ya hidimta min yi masa hidima. Duk wanda ya hidimta min ki masa hidima ki to. Ta ce an gama. Ita duniya kenan. Ya ce wa ati ibi man khadamaki, wanda ya neme ki ki wahalar da shi. Duk wanda ya zira ido a kan ki ke bin ki sau da kafa ki wahalar da shi. Eh, an ce Annabi Isa alaihi salam, ko wai karatu ne ke haifar da karatu.
Na'am.
Annabi Isa alaihi salam wata rana yana zaune sai ya ga wani ɗan farauta ya biyo barewa a guje, gudu yake gudu take, ashe wani zaki ya tsaya a daidai wani guri. Barewar tana tsallake wannan zaki, zakin nan ya zo ya sama da ɗan farautar nan ya ajiye shi su matacce, ko rai babu, an aika da shi. Sai barewar sai ta sake komawa inda ta fito. Sai wani ɗan farauta shi ma ya ganta, ya biyo ta a guje, gudu take gudu yake iya ƙarfi, tana wuce gurin zakin nan, zakin nan ya sake sama da wannan mafarauci na biyu, ya aika da shi lahira. Sai ta sake koma. Annabi Isa yana gani sai da ya kasa uku. Annabi Isa alaihi salam sai magana da zaki ce kai ko bawan Allah, ya ce ai da ka ganni nan ba zaki ba ne, azra'ili ne. Ita wannan barewar da kake ganin ta duniya ce.
Na'am.
Ana binta, duk abin da mutum ya samu so yake tara itara, yana gudu, da ya je daidai gurin wannan zakin sai ya aika da shi. Kuma da ta dawo wasu ba za su wazanta ba, sai ya sake binta.
Na'am.
Kaga ai haka mutane suke. To kaji yanda duk yanda ta kashe wani, in mota ta kashe wani waye da an gyara ta wani ne zai saya.
Ko ba ya ko ka gani daga wata mala wani zai sai ta, shi ma an ta kashe yin wani zai saya. To nan barewar ita ce duniya. To shi yasa a nan hadisi ne Allah ya ce da manzan Allah, ka gaya mutanen ka ya Rasulullah, ballik na ce da duniya ki wahalar da wanda ya ki komai sai ke yake nema. Duk wanda ya bar Allah, ya ki Allah, ya ƙyale lamarin ibada, shi dole sai ya yi duniya, wahalan min da shi. Wai kaka tsammanin ko ya samu kuɗin a cikin wahala yake. A yi ga kuɗin amma yana cikin wahala, tashi hankali. A haɗa shi ko da fitinannin 'ya'ya ko fitinannin mata ko fitinannin abokan business ko kaza dai, ko wasu su dinga masa waya, ka ajiye mana kaza ko mi kaza. Yi duk ba yanzu ba haka ya tara ɗin, an ga mai maiko ne a cafke shi ko a cafke wani nasa. Allah ya kare mu.
Amin.
Kaji abin da Allah ya ce duniya ita kwata ansa. Wannan hadisi ne fa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, shine hadisin ko daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah kare da gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla. Kaga hadisi rabbani kenan, hadisi kudusi kenan ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lid duniya, da duniya, ya duniya, ya ke duniya, akhadumi man khadamani, ki duk wanda ya min hidima, duk wanda ya min hidima ki hidimta masa. Wa atibi, ki wahalar, ya duniya, ya ke duniya, ki wahalar min da wanda ya tsaya ke yake hidima ya ki sallama mun, ki wahalar min da shi. Kuma tana yi, kuma ya yi daidai ta yi, gara ma ta yi. Eh wallahi gara ta yi. To Allah ne yake ta yi, gara ta yi. Eh, ta yi, ta yi, ta yi. Ayin an ce a zo gurin Allah da manzo Allah, ai kauce ake. Yanzu kai a nan gurin da za a ce gobe Dangote ya turo wata biliyan 10 ya ce a raba, duk ta za a yi ku ku saba da nan ba. Ta za a yi ɗan uwanmu ne da baban kakansa da kishiyar babar kakanmu lokaci guda suka yi aure a shekara duk ƙarya. Amma yanzu an baku daga ku sai mu, sai masu kallon mu daga duniya. To duniya ce take wahalar da mutane a yanzu, kuma mun ganta wallahi tallahi mun ga mutane. Wani sai ce ai yara ne a gurin ko kaza kaza. Malam, ƙarya kake, kuɗi ne ba a bayarwa. Ƙarya kake, ba yara ba ne, kuɗi ne ba a bayarwa. Yawa, ƙarya kake. In kuɗi za a bayar zuwa za ka yi, in ka ce ba za ka zo ba yawa ne da an ƙara ma lambobi, wallahi zuwa za ka yi. Kuɗi ne suke wahalar da mutane yanzu, suke bauta musu malam. Yawa, ko mu gane ba? Ita wani ne yana jan gefe, fuska malam, in kuɗi za a bayar zuwa za ka yi. Naira ce take wahalar da ku, ya ibadar da naniri, ko ya ibadar nairat, wa dolorat, wa pound sterling ko ya je can. Alagawa malam, ka kalle halitta, alagawa malam, ka kalle ta. Duniya ce take bautar da su yanzu kawai, kuɗi ne yake bautar da mutane kawai. Kakka ƙara, eh, kakka ƙara, tunda a karatun muke sai mun yi sharhi wallahi. Yawa, sai mun yi sharhi. Eh, mutum ya wuce ana karatu ya wannan shi bai ci ba, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Ka zo a bauta Allah da kai kaki kana wani muzurai. Ka zo mu zikiri, mi salatin annabi, in ba ka ba ka kare haka. Allah ne ya ce duniya ta dinga rola ka, ina ruwanmu mu muka faɗa ci ubansa duniya. Allah wallahi, wallahi ma tara gargazas kakki fasa mu kuma kwana saka yau daga wata mala. To Allah ya ce ta da kar kuma mu ce ta tausaya masa, wallahi kakki tausaya masa. Ta yi cikin firgici da tashi hankali, tunda Allah ya ce ki masa haka, kuma ta ce za ta ma'arifatu ulumul hadisi lil Hakim an-Naisaburi. Wannan yana cikin littafin nan na ma'arifan nan ta sanin ilimin hadisi na Imam al-Hakim an-Naisaburi. Babun nan na ambatan nau'i na biyar, wato na biyar, wato hamis wal 20 25 daga ilimin hadisi. Ya riga ya gabata tun a cikin darasin wannan firiya da tafsiri, tun a cikin darasi na 29 da darasi na 30 da darasi na 39 da darasi na 45. Wannan karatun ya gabata. Duniya tana wahalar da masu neman ta.
Iska tana wahalar da masu kayan kara. Eh, Allah ya ba mu nutsuwa.
Amin.
Kaji yanda karatun yake, kuna bin ma'aiko. Man tawallallaha tawallahu Allah. Eh, wanda duk ya ce yana yin Allah, to Allah yana yin sa. Eh, wanda duk ya jibanci lamarin Allah, sai Allah sai ya yi shi. Shi za ga bayan Allah hankalin su kwanci, alaga ta mala. Lafiya lafiya suka gama wallahi. Bayan Allah lafiya suka gama, ba wani hayaniya. In yanda ka ɗau rayuwa haka za ta yi ma. In ka ɗauka da zafi, sai ta ɗauka ma da zafi. Gaya ma muke, ko baka yadda ba dai kaji.
Na'am.
Yawwa, baka yadda ba wallahi kaji. Eh, tabaraka wa ta'ala. In kana faqiran huwa qanu'un bima indahu. Idan ma mutum ba shi da komai, in dai Allah yake bi, to Allah sai ya sa masa kana'a, kamar da yanda karatun ya gabata. Fi rahatin, cikin hutu, ya abudu rabbahu, ya tabauta wa Allah, ba abin da ya dame shi. Wa yasuqu bima qaddara lahu, ya aminta ya rayu cikin lafiya da abin da aka kaddara masa. In ya samu wata rashin lafiya da ya ɗan sha wani abu sai ya warke. Wani kuma dama ya tara ɗin gishi gishi, a hau jirgi a tafi Bola, ai waye, a tafi Amerika, a tafi na Dubai, sai ya je ya hau jirgi ya biya, shikenan. Da ya je sai a ɗan yi masa allura, dama sauƙin na Allah ne. Miliyoyin sun tafi, an sha iska kawai, shikenan ya warke. An gane ai? Na sha buga muku misali aka zo irin wannan tafsiri wallahi.
Na'am.
Wato da yawa za ka ga an ce in an shaƙi kaza akwai kaza, wani kaza sai ba na son kaza, wani sai ga kuma shi kuma ba haya ci ɗiban ba haya ne sana'arsa, yana ɗibanta cikin dare ko da rana, kuma ga shi kulele ba abin da ya masa zafi, ya ma fi ka lafiya an ba yau na kai duk wasu ka'idoji za ka ce an shaƙi kaza kaza zai afku, shi ya je gaba da gaba yake da abu, ya yi gaba da gaba da abun, kuma lafiya lafiya. Eh, wani da ya ɗan shaƙi kaza shi kenan sai langere, sai jirgi, sai a tafi Ingila, ina ne, a je can ya dawo, a sake ci an tafi, ai ta zuƙa kuɗin. To malam, ka bi Allah. Yawa, kaji karatun namu na yau. Eh, halitta sai an gaya mata haka wallahi. A zuwa lokaci makaho bai san ana ganin sa ba. In aka ce mutum ana kallahu da gani ake maka bai san harkokin wannan dole, duk ana kallon komai iri da musu.
Na'am.
Eh, ya karama kallahu. Eh, yawa, dan a ga mutum yana jin kunyar zuwa makaranta wani lokaci, da nan zan wuce, yana jin kunyar zuwa makaranta, yana jin kunyar ya rako cikin almajirai, amma da in wahala ta same shi baya jin kunyar ya je gida ya ce ka bashi kuɗi, saboda shi munafiki ne. Ba kama suna wallahi malam, ba shi nauyi yake ji shigo cikin almajirai ko masu karatu, amma baya jin nauyin ya je yi maula. Shi baya jin nauyin maula. Duk mun ga rayuwa nan karatun fa da faɗi. Yawa.
Na faranta.
Yawa, daidai hadisin muke basarawa. Sai wato ya zama mai kana'a cikin hutu, wa yasuqu bima qaddara lahu, ya yadda da abin da aka kaddara masa min arziki, abin da ya zama arzikinsa. Wa man kana ghayra zalika, wanda ya zama ko ba haka ba, lau jama'a wadiyani, da za a bashi dukiya cikin kwarurruka biyu min zahabi, na zinari, labta ga lahu ma salisan, wala sai ya ce na uku yake nema. Dan adam yake yanda yake da mugun buri. Wai kakkai tsammanin manya-manyan masu kuɗin nan ba su fi ka buri ba, sun fi ka buri, sun fi ka son kuɗi. Ana gafarta, sun fi ka son kuɗi. Kai ai baka ma ɗanɗanan ba tukuna. Sun fi ka son kuɗi. Kaga inda kaman ba shi da amfani nasu ne. Eh, agar magana ba sai ka kama suna ba. Sai ka alaga wata mala. To shine shi dan adam buri Allah ya halitta wa dan adam. In baka bi Allah ba, ba za a cire ma shi ka samu nutsuwa ba. Shine abin da yake so ya gaya ma. Da za a bashi na uku din, a ce a cika masa kururruka guda uku, sai kuma ya ce to ai yanzu waye wanda ya fi kuɗi a Afirka? Ai so nake in da ya je na bari ce to ai kuma waye na duniya ne? Shi ɗan adam babu abin da yake gama da burinsa sai ƙasa kabari, sai ƙasa ta cika bakinsa zai haƙura, kuma ya gama neman ya nema wani. Ka san babban matsalar da take afkuwa tun da dai karatun na ake, Mutum ya gama tarawar, ya gama rowar, ya waye, ya duk abin da zai yi, sai ya gama da zuyina linnasu hubbu shawati minan nisa'i ko? Eh? Minan nisa'i. Da aniya min salma wa laila wa qallila. Sai ya gama wanda za ta ɗauki hankalinsa, ya je ya kasa wani da ya daɗe yana nema anaka lahu. Shi kenan je kasa shi, ya aure ta, yana aure ta Azra'il ya banke shi, ta ce kuma wancan ɗin take so, ya hau motar. Eh? Kuma kai ima Jibril ya zakin nan ne ya banke shi, kaga ya kasa masa shi ya sadaka. Wa ita za ta fara wancan waya ya fata bi. To haka ba duniya take ba wani abu ka nema wani. Kuma na sha gaya muku a karatu irin wannan ya zo, idan an samu wanda ya fi kowa kuɗi a nahiya, aka samu mahaukaci tuburan abola, rana ɗaya Allah ya sa sai suka mutu. Kaga filin kabarin nan za a sa ga kabarin wanda ya fi kowa kuɗi, ga kabarin mahaukaci, iri ɗaya ne. Da magana za su yi, yaya ka zama abokin zama na ne? Sai to ya rai iri ɗaya ne. Alaga wata mala, ga kabarin mahaukaci, ga kabarin Alhaji, ko bambanta za ne? In dai ba waɗanda suke binne mamatansu da kuɗi ba. Ka san akwai wanda suke kai mamatansu wai da kuɗi kabari. Duk da yake an fara samun wani ya ce wai a ba shi kuɗin zai ba shi ATM in ya je ya cira a can. To yau dai karatun haka ya zo. Ka gane? Hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud. Mun gama shi ko? Mun gama wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Shehul Islam, Allah saka da alheri. Yake cewa ɗan adam sai ya nemi kwari na biyar. Wala yamla'u jawfahu illa turab. Ba abin da yake cika wato ɗan adam ya cika masa sai ƙasar kabari. Wannan hadisi akhrajal Bukhari, shine za mu magana a kansa. Hadisi ne na Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafin sa, an Ata'i, daga Ata'u. Qala, ya ce sami'tu bin Abbas, sami'tu bin Abbas, na ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, ya kulu, yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzon Allah yana cewa law kana li bin adam, shine ya kawo hadisin. Hadisin yana cikin sahih al-Bukhari a cikin kitabur raqai, a cikin abin da ake guda na daga fitinar duniya a cikin lamarin dukiya, hadisi na 6436. Imam Muslim ya fitar da hadisin a cikin sahihin littafinsa a cikin kitabun zakati, babin nan da yake da manzo Allah ya ce wallahi dan adam da yana da kwari biyu na dukiya sai ya yi burin ina ma ƙara masa na uku. Kuma ka dubi dan adam duk lokacin da yake babu, da ya sami yan naira 100 sai ce ina ma 200 ce, da ya sami yan naira 200 sai ce kai ina ma 300 ce. Eh, kana ba shi 10,000 zai kai ina ma 15,000 ne kuɗin nan. In miliyan ya samu sai ce ina ma miliyan 2 ce. Shi ba wai ba zai gode ba sai ya mutu. Sai kuma ka ji ne abin da annabi faɗa, an san ka ne fa, sanin ka ake gaya ma haka kai. Fa inna lil ladina zalamu, shine inda ka ja ko su azalimai, Allah ya zai ba su zanuban kamface na zunubi, zanub wato kamface na laifi, wato akwai zunub zunubi, akwai zanub wato kamface kenan. Za a ba su kamface, za su samu kamfacen sakamakon wato rabansu na azaba, misalar zanubi asabin, misalin kamfacen nan na raban azabar abokansu hallakakku. Fala yastajiluna, to su daina gaggawa, bil azabi da azaba, su daina gaggawa. In akhartuhum ila yawmil qiyama, in ma na jirkinta musu zuwa ranar alkiyama za su ga haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Fawailun, kwarin azaba ya tabbata, shi shiddata azabi kenan, tsananin azaba ya tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, mi yawmuhumul ladhi yu'adun, a ranan nan wadda aka tanadar musu, ranan nan wadda aka tanadar musu wadda za ta zo babu makawa, ita ce ranar tashin alkiyama. Za mu tsaya a nan saboda za mu shiga cikin suratul Turi a gobe insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya saka malamanmu da alhairi.
Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Shahanan nan da suka kafa mana alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya albarkanci bayan su alfarman manzo Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan tunatarwa da aka kware da gaske, wato tunatarwa ce wadda ya kamata ɗan yanzu ya nutsu. Yau idan muka duba, kullum muna maimaita matsalolin da muka tsinci kanmu a cikin arewa, sai addu'a. Kasuwancinmu ga yanda ya zama, zaman lafiyarmu ga yanda ya zama, tarbiyyar al'ummar mu ga yanda ta zama. Kaga wannan sai addu'a, sai komawa ga Allah. Tarbiyya idan ka ganta, ko da yaro ya shiga harkar makaranta ta addini, za ga wani kawai da awar karatun addinin kawai yake, amma in yi wani abun ba za ka tsammani ma makaranta yake zuwa ba kwata kwata. Shi ko karatu idan babu tadbiqin wato makarimul akalaki, ita fa mu'amala da mutane da kyawar ɗabi'a shine abin da yake kai bawa inda zai kai shi. Ina jin mun karanta a wani karatu cewa shi tauhidi tun daga Annabi Adamu zuwa ga manzon Allah akwai maganar tauhidi, akwai maganar mu'amala da mutane, hidimtawa mutane. Wato kada ya zama ɗabi'arka na wani banza naka dukiya. Ka yi duk abin da ka san in an maka ba za ka ji daɗi ba, to kakka yi wani. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ka'idar, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan adam ba zai zama yayi imani ba har sai ya sowa dan uwansa abin da yake so kansa. To mu'amala ce ta rage mana a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ya cika sa mu'amala, haka ya faɗa, bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. An aiko ni ne saboda in cika sa kyawawan ɗabi'u. Daman kenan izan akwai kyawawan ɗabi'u, to annabi sai ya zo ya cika sa su. Kyawawan ɗabi'un nan akwai gaskiya a ciki. Ba can aka yi lalle yanzu ɗan wanda ya rayu a yanzu sai ya yi gaskiya 100% ba, a'a, in ka kamanta Allah sai ya cika sama. Akwai maganar gaskiya, akwai maganar amana, wanda a yanzu a ƙasashen da waɗanda ba musulmai ko waɗanda suke ba musulmai ba, sai ga abun mamaki wani lokaci halinsu halin musulunci, amma su ba musulmai ba ne. Ka zo cikin musulman wani lokaci ga su musulmai amma halinsu ba halin musulunci ba ne. To yana da kyau mu gyara lamarinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan maganar duka ɓangare biyu ne. Bayin Allah idan suna cikin ni'imomi, Allah ba zai canza musu ni'imar ba, tana nan dindindin har sai in su suka canza abin da za a ɗanɗana musu azaba. Ko ka bayin Allah in suna cikin barna ana yi musu azaba, to fa ba za a daina wannan azaba ba har sai in sun daina wannan abu. Saboda haka musulmi mu'amala aka san shi, amana, gaskiya, tawabu'u, wato soyayyar juna. Wannan shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo mana. Lalle al'umman manzon Allah mu kiyaye a irin wannan. Ba wai sai azumi, in azumi ya zo gaskiya ne, azumi wata ne mai daraja wanda ake tuna wa mutane tsoron Allah, domin shi azumi dama tuna tsoron Allah ke, la'allakum tattaquna, Allah yake kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Azumi tabbas yana ƙara tsoron Allah, to amma so ake abin ya dore, mu samu dorewa a cikin sauran watannin. Allah ya ba mu kyakkyawan mu'amala, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah kada ka sa da sanadinmu a ce a cutar da wata halitta. Allah kada ka sa da sanadinmu a ce a cutar da wani mutum ko wata halitta. Allah ya ba mu hidimtawa a cikin taimakawa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci, na ga yana kallo mu, wanda ya ji abun da bai gane ba a cikin wannan darasi namu, kamar yadda daman al'adar wannan zawiya tana ba da lambar waya, saboda in ka ji kuskure ka taba muka gyara mana, mu muna karɓar gyara, mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Saboda haka ka taba muka gyara mana, muna sai mai ma godiya, ko kuma kai tambaya cikin abin da ka ji ba gane ba, domin shi mai jawabi a lokacin da yake in baka san dalilin da ya sa ya magana ba, to kar ka tuhume shi, kar ka yi masa zargi. To mun ba da dama tuntuɓe mun kaji mun faɗa abin da ba gane ba, ko kuma kana neman shawarar mu, duk in ka taɓa mu za mu baka shawara, ko mu ka ba mu ɗin insha Allah, akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد